Da irin yadda mambobin jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ma Najeriya, wato Kwankwasawa, suke yin tsalle tare da tsindamawa wasu jam'iyyu na hamayya. Yanzu haka, kamar yadda kuke gani, kantoma ƙaramar hukumar Wudil, wato Bilkisu Indabo, na ci gaba da wankar mutane daga mabambantan jam'iyyu zuwa jam'iyya mai mulki a jihar Kano, wato jam'iyyar NNPP. Kamar yadda idon ku yake gane muku, tun da farko dai wannan shine hoton da aka zana na kantomar riƙo ta ƙaramar hukumar Wudil, wato Bilkisu Indabo, wanda guda daga cikin masoya kuma ɗan asalin ƙaramar hukumar Wudil ya zana mata domin nuna ƙauna da soyayya. Karewa wannan hoto kallo na soyayya ne. Kamar yadda idon ku yake gane muku, a jiya Litinin 26 ga watan 8 na shekarar 2024, kantomar riƙo a ƙaramar hukumar Wudil Bilkisu Indabo ta wanki mutanen da akalla aka bayyana ɗaiɗaiɗai masu tarin yawa a ƙaramar hukumar Wudil daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP. Da kamar yadda kuke gani, waɗanda aka wanka suka haɗa da Malam Zakariya Sani ɗan Kirki da kuma Yakubu da Ibrahim da sauran mutane da dama da Bilkisu ta wanka daga jam'iyyar APC, ma'ana ta karɓe su daga waccan jam'iyya ta hamayya zuwa jam'iyyar su ta NNPP. Inda a iya cewa a taya jam'iyyar ta NNPP murna bayan samun karuwa ta hannun Bilkisu Indabo suka ƙara samun mambobi. Wannan kuma ya biyo bayan adalci da al'ummar yankin Wudil suka shaida tare da tabbatarwa cewar tana da shi a wannan jagorancin na riƙon kantoma da aka bata, wanda hakan ta sanya suka shigo wannan jam'iyya ta NPP. Takaitaccen labari guda daga cikinsu har da mahaifin matashin nan da ake zargin yayi wani yaro da suka aikata barna rubutu, hakan ta sanya aka kama shi tare da kai shi gidan prison. Tsawon kusan watanni aka rasa mai karɓo shi daga gidan prison duk da an tabbatar da rashin laifinsa. Sai dai bayan kai kuka da iyayen wannan yaro 'yan asalin ƙaramar hukumar Wudil suka yi gaban Bilkisu Indabo, ta garzaya tare da ɗaukan matakin shari'a kamar yadda ya dace da lauyoyi tare da kuɓutar da shi. Wannan ma ta ƙara janyo mutane da dama da suka yi alkawarin shiga jam'iyyar NNPP bisa wannan kyakkyawan alkhairi da take aikata musu. Wanda kuma za a iya cewa hakan aka yi kamar yadda idon ku yake gane muku bayan tarba da ta sha daga al'ummar ƙaramar hukumar ɗin ta Wudil kamar yadda kuke gani. Duka wannan yana zuwa dai daga kallabi tsakanin rauna a daidai lokacin da wasu daga cikin mambobin jam'iyyar ta NPP suke daka tsalle tare da yunkurin fadawa cikin jam'iyyar hamayya ta APC, wanda wasu turma suka nuna a can. Kuma wannan duka ya biyo bayan rikon sakainar kashi da da yawansu suka yi zargin ana yi musu a wancan jam'iyya a wasu ɓangarori. Wanda a iya cewa ɓangaren Wudil ƙarƙashin jagorancin Bilkisu Indabo wani al'amari ya sha babban. Kazalika kowane irin alfahari gwamnatin jihar Kano za ta yi da Bilkisu Indabo na irin janyo musu jama'a da take da kuma ayyukan alkhairi a yankin nata tare da madugun ɗarikar Kwankwasiya? Ina al'ummar ƙaramar hukumar yankin ta Wudil? Ku ne masu ikon bayyana abin da kuke da buƙatar gwamnatin jihar Kano tare da madugun ɗarikar Kwankwasiya su yi wa Bilkisu Indabo domin saka mata alkhairi da alkhairi. Domin ku ne kuka santa kuma ku ne za ku ba da labarinta.